Ta wannan jiha tamu ta Katsina, Malam Shitu S. Shitu, don ya gabatar da addu'a. A karan Allah, bismillah.
محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا، أنت المؤول وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولا تهلكنا من لدنك ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون العالمين.
Allah.
Alhaji Dr. Abdulmumin Usman, hakiman Karaga na mai martaba Sarkin Katsina, sauran hakimai da suke cikin wannan wuri, 'yan majalisar mai martaba, akwai jami'an gwamnati kamar su head of service da sauran kwamishinoni da sauran manyan jami'ai gaba ɗaya. Akwai shugaban jam'iyyar APC, Malam Shitu S. Shitu. Jama'a, assalamu alaikum. Allah ya taimake ka.
Amin.
A madadin Madugun Katsina wanda ka karrama ka bashi wannan sarauta, kuma a tunanina kila shi ne madugu na farko a fadar mai martaba. Muna bayyana godiya, babbar godiya ga wannan bawan Allah da ka hiddo ka dubi abubuwan da yake yi,
Amin. Amin Galadiman Katsina.
ka ba shi wannan sarauta. Alhaji Muntari Lawal, duk wanda ya san shi akan aiki ko akan zaman kanshi da ya yi, kowa ya san mutum ne haziki. Kuma babban abin da ya hidda shi shine maganar haɗin gaskiya. Daidai gwargwado ana kamantawa, ana haɗin gaskiya, ana tsare gaskiya. To na san wannan fada tana alfahari da irin wannan hali. Domin in ka duba duk ƙasar nan, a wannan fadar ta Sarkin Katsina ta yi hice kan faɗin gaskiya da kiyaye gaskiya da riƙon amana. To wa'annan abubuwa da ka duba ka jawo wannan bawan Allah ka ba shi wannan sarauta, ka ga an yi wannan abu a kan cancanta. To muna godiya a madadin shi da iyalan shi da 'yan uwan shi wanda suke nan da wanda ba su nan. Wannan tawaga da gani, Allah ya taimake ka, ‘yan kaɗan ce saboda halin da ake ciki.
Ni ɗan aike ne, an shi da kai mawa ne, iyaka ta kenan. To da ka tashi godiya ka fara gode ma Allah. In akwai wata godiya da za ka yi, to wannan arziki da ya biyo ta hanyar wane, shi ma Allah saka mai. Iyaka abin da za ka yi ma kenan. Allah ya yo ka sai ka yi wannan, kuma yau gashi ka zama. Baka taɓa mafarki ba, na tare da kai bai taɓa yi ba, ni kaina na tare da kai ban taɓa ba. Allah ya baka.
Halayya ita ke nuna mutum. Na san ka tun kafin in zama magajin gari. Na san ko kai wane ne. Qualities ɗinka ɗaya ko biyu su suka jawo muka yi haka da kai tsaf da tsaf. Kana son a yi gaskiya, kana son a yi adalci, na san ka da wannan. Ko muka yi ta tahiya, muka yi ta tahiya, muka yi ta tahiya da kai. Kana ta canji, ka faɗa nan, ka tashi nan, ka faɗa nan, ka tashi nan. Har Allah ya jefa ka cikin gwamnati. Na ga baka canza ba, na ce to wannan tahiyar shi ta gaskiya ce. Idan ka ga abu uku ko huɗu ba su canza ka ba. Farko, arziki bai canza ka ba, ka yi kuɗi ba su canza ma hali ba. Ka yi muƙami ba su canza ma hali ba. Ka iya lalata ba ta canza ma hali ba. To, duk wanda ke nan bisa kujerar nan da wasu na ƙasa, duk maƙararrun gwamnati ne. Ku ne fa gwamnati. Ku ne gwamnati. Ko kuna so ko ba ku so, Allah ya aza muku haƙƙi. Ina kwamishinan mu, Garkuwar Daura.
Ya shaka Garkuwan Daura.
Da bai abin kirki ba bai zuwa nan. Ba mu ganin shi. Mutane na tambaya ta ba sunan da ya faɗo cikin rai sai sunan shi. Sai ni su ka bani shi kawai.
Yara kinta. Yara kinta.
Da ya yi lalata, da ya yi abin da ba mu so, ban tuna shi. Kuma aka yi dai sai ce a'a. To kuma irin wannan qualities ɗin muke so gare ku, ku ɗan gwamnati. Kuma kullum bayan ƙeyar ku, ku tuna yau in ku ne ba gobe ba ku ba ne.
Yara kinta. Numfasa.
Eh. Ko ni nan da ake gani permanent permanent, sarki, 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 ko wata rana ana a ce a zo janaza, sarki ya rasu. Kabari na an na yanke, na yanke, na yanke fegi yana. Duk sai mun kwanta. To me za mu yi mu sai da shi gobe? Mun yi jiya. Wani abubuwan da muka yi mun riƙe, wasu mun mance. Mun taho yau, yau muke gina gobe. To yau fa shi ne fa tagwagwa, shi ne yaƙi. Me za mu yi mu gina gobe? Gobe nan ita ce ƙarshe kabari. A'a, ba samu ba, ba zama ba. Ba samu ba, ba zama ba, a'a. Taimako, taimako shi ne gaba. Allah na son mai taimako. Allah na son adali. Ya fi ka je ka a sare ka wajen taimakon ɗan uwanka da a sare ka wajen cutar ɗan uwanka. To sai aka wayi gari, I don't know. Maybe it's not my character. Kuma yawancin ku nan na san an sa dukiya gaba, an mance shi me za a gobe, ko ko me zai afku yanzu. A shi ne matsalar mu. Sai kuɗi, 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 kuɗi. Bari in samu, bari in samu, bari in samu. Bari in zama, bari in zama, bari in zama. Ta yaya zan zama? Ka bi ta hanyar alheri, ka bi ta hanyar adalci. Kana bacci sai a ƙwanƙwasa ma, arziki ya zo maka. Eh, saboda ka biyo hanya. To amma yanzu wasu sai ka kashe, sai ka je ka yi ƙarya, sai ka shiga wannan media ta banza, ka yi zage-zage, ka yi sharri, ban gani ba, ban san ka ba, ban taɓa magana ba, kawai sai kawai a ce mana ai wane kaza yake.
Yara kinta. Yara kinta.
Yara kin Numfasa.
To irin wa'annan abubuwan ko ka yi addu'a Allah bai ansa.
Numfasa.
Kai banza. Duk kun san su, tunda kun hira kusa da su. Sun kwanta kuma sun kwanta sun ce kenan ba mai maido su wallahi.
Yara Yara kin za alfarma.
To mu ma haka za mu.
Numfasa.
To ku yi ƙoƙari ku wannan aiki da nake bari in yi shi fi sabilillahi saboda gobe, goben nan ko kabari na. A ni chairman ne na kaza, amma ni chairman na waye, amma ni kwamishina na wane ne, amma ni sai ka za ka yi tunani, to wannan nauyi fa da aka bani, yaya zan in sauke shi, yaya zan in fita? To shine adalci. Madugu, kana da qualities wanda bai san ka ba sai ya kyamace ka. Saboda kai bakin ka bai nauyi. Dan gaskiya ta zo za ka hidi ko ka a so ka ko a ƙi ka. To haka ni nake so. That's why muka yi ta rhyming together.
Yara kin Yara kin za. Numfasa.
Da gaskiya ta zo ka hidi. In za a so ka a so ka, in za a ƙi ka a ƙi ka.
Yara kin
To quality ne wannan wanda Allah ke so. Da ka tashi tsoro, to ka tsoraci Allah. Da ka tashi roƙo, ka roƙi Allah. Suka huta. Duk wanda ka roƙa nan, wallahi wata rana sai an zo an ce zo ya mutu. Ko ga shi da ran shi yana kallon ka bai iya ma komi. Saboda bai isa ba. Ba wani ce can ni ne chairman na kaza, ni ne waye darakta na kaza, ni ne wane ne na kaza.
Yara numfasa.
Kana nan zanne ba amma ba kama mutu ba sai a ce ka aje.
Yara numfasa.
Gwamnatin wanda ya naɗa ka zai ce ka aje kai samu wuri, ka samu wuri, an gama da kai.
Yara kin za. Yara numfasawa alfarma. Numfasawa zan zaki.
Ko ba ƙahuwa, ko ba ido, ko ba wane ne, ko ga ka lafiya lau an gaji da kai. To haka nan ne. To ka je inda ba a gajiya da kai wajen Allah. Allah, Allah, Allah. Sai ka zauna lafiya. Kuma kana bacci haka, kana nishari, Allah zai ma aiki. Amma da ka nuna ka isa kai wani ne, to wallahi, wallahi na rantsuwa ba da rantsuwa.
Numfasawa.
Dukkan ka sai ya lalace.
Numfasawa.
Da ka ji ka yi girman kai, ka isa, to ka kashe ƙasa. Wallahi ba isa shi wajen Allah. Sai mai gaskiya, sai mai adalci. Shi ya isa wajen Allah, ba kuɗi ba, ba asali ba. Ai ni hakimi ne, ai ni sarki ne, ai ni darakta ne, ni gwamna ne, ni shugaban ƙasa ne, ni waye na haƙarin wani, to kai ƙarya. Abin da Allah ke so ka kai ta kaskantar da kanka, kai ta kaskantar da kanka. To nan zai ta ɗaga ka. Kana zama haka duk abubuwa su ta faɗo ma, kai ta mamaki. Eh, saboda ka tsaya wajen shi. To wannan shi kiɗa ce ne muku mutanen gwamnati. Ina tare da ku. Ɗaya bayan ɗaya ina tare da ku. Individually ina tare da ku. Ina so ku yi kyau. Kyan ku kyan sarki. Lalacewa ku lalace sarki. O iyazu billahi, ba mu son shi.
Yara kin. Yara kin za. Numfasa.
Eh, da kashi kyan sarki.